Masu iya magana na cewa kowa ya ki tsotsa hannu ne bai ji daɗin miya ba, haka kuma ba neman aure ke da waya ba shiga a fito. Duk wanda ya shiga motar kwaɗayi shakku babu za ta sauke shi a tashar wahala, kamar yadda gasassar kaza ta yi sanadiyar jefa wata yarinya cikin halin ƙaƙanikaye. Da ƙarshe sai gata ɗauke da jinjirin da babu aure. Ga dai cikakkiyar tattaunawar mu da ita kamar haka.
Abin da ya kawo ni, ya kawo complain ne akan wani bawan Allah da ya nakasa min rayuwata, ya yaudare ni, ya ɓata min rayuwata, ya yi min ciki, a sannan kuma tsayar min da karatuna. Ina SS2 ya ɓata min rayuwata har na zo na samu ciki. Shine sanadiyar rashin karatuna.
Ta ya haɗuwar ku ta kasance da shi?
Kawai mun haɗu ne da shi a nan kantin daji muka haɗu da shi. Shi ya zo banki, ni kuma ina tafiya ta a ƙasa. Shi yana ta wancan lane ɗin, ni kuma ina ta wannan lane ɗin. Sai ya U-turn ya juyo. Zo yana ta min magana, yana ta jan ra'ayina, ya tsaya a mota. Ke ni ya tafi da ni, ya ce in yi haƙuri zai je ya ruho ofis sai ya kai ni anguwanmu. Sai na ce mai a'a, ya yi haƙuri ya dai kai ni anguwanmu tukuna kamun ya ruho ofis. Ya dai ce ya haɗa ni da Allah, ya ce min in yi haƙuri mu je. Na ce mai to ba komai idan ba zai daɗe ba. Sai muka je ya ruho ofis, sai muka wuce muka je anguwanmu, ya aje ni ya anshi namba ta. Tun daga nan muka fara communicating da shi.
Ya nuna zai aure ki ne ko ya abun yake?
Eh, ya nuna yana so na. Dan har ya zo ya yi min, ya yaudare ni da ya ce min zai aure ni, sannan kuma ya ta jan ra'ayina. In ya zo yana bani kuɗi, in ya zo yana bani kuɗi, sannan kuma akwai ranar da ya sawo nama. Ban ma san nama ba ne ke ciki. Ya dai zo sai ya zo da leda guda biyu, sai ya ce mini ga saƙo nan ya kawo mun. Sai na ce to wani irin saƙo ne? Ya ce in ɗauka. Sai na ɗauka, sai ya ce min a'a, ba wannan ledan ba, wannan ledan zan ɗauka. Sai na ce to shikenan, na gode. Na ɗauke shi muka je gida. Da na je gida na buɗa na ga naman kaza ne ma ciki, gasassan naman kaza. Sai muka ci, muka ci. Ni dai tun lokacin na gano dai cewa ni dai gaba ɗai ba ni jin ina son wani ɗan namiji in ba shi ba. Sai ya ɗauke ni sai mu je hotel da shi. Tun daga nan ne har ciki ya zo ya shiga tsakanina da shi. Ni kuma lokacin ina da ƙurciya, don ni ban ma san ina da ciki ba sai da 'yan gidanmu suka gano cewa ina da ciki, sai aka ɗauke ni aka maida ni a ƙauyenmu.
Ga lokacin da yake maki wa'annan abubuwa, ke baki cewa baki zuwa, ko ga lokacin abun bai damun ki ne?
Gaskiya ni ba na jin komai saboda akwai yarinta ce.
Bayan duk wannan abun da ya faru, ko kin sanar da shi?
Eh, na kira shi a waya, sai nake ce mai shiga gashi gashi abin da ke faruwa. Tun daga lokacin sai ya rufe namba ta, ko na kira shi ban samu shi. Ni kuma ban san inda yake ba, ban san gidan shi ba, kuma ban san ma'aikatarsu ba, san aikin da yake yi ba. Ban san ta ina zan fara ba saboda kuma abin ya zo min ne da kawai an zo an ɗauke ni an maida ni gida, kuma wuri ba kusa ba.
Juna biyu ya shiga ne hala?
Na haihu, ina da yarinya ɗiya mace.
Yanzu da ƙarshe me kike buƙata?
To a kwato mini haƙƙina wurin shi.
Allah Ubangiji ya sauke ya kuma kare mu da faɗawa cikin miyagun ƙaddarori. Ƙarshen rahoton kenan daga Zamfara, Anas Ahmad Kobi Zanzaro.
To madalla, daga nan bara mu duba ƙasar Najeriya, inda bayan shafe kwanaki 100 akan karagar mulki, daga dukkan alamu cewa dai sabon shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu na ci gaba da karatun lalubin neman wato alƙiblan diflomasiyya ga ƙasar da ke cikin wato riɗani, inda ake ganin cewa ya samar da wato ci gaba, wasu kuma na ganin akasin haka.
Bayan shafe kwanaki 100 a kan karagar mulki, ga dukkan alamu shugaban hukumar tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu na ci gaba da karatun laluben neman alƙiblar diflomasiya a ƙasar da ke cikin rudani. A ƙoƙarin ɗaukar zafi ne dai sabon shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki ragamar jagorancin ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS, tare da neman ƙasashen Mali da Burkina Faso da Maginiya da su sanya ranar komawa ga tafarkin demokaradiyya. To sai dai kuma juyin mulki a jamhuriyar Nijar ne ya zamo ƙalubale mafi girma ga shugaban ECOWAS da ke tunanin aika sako, amma kuma ake kallon siyasar cikin gida mafi zafi. Wa'adin mako guda na sake mayar da Bazoum Muhammad kan karagar mulki na neman zama watanni 2 ba tare da kwalliya ta mayar da kuɗin sabulu ba. A ɓangaren Najeriya kuma Faruk Bibi Faruk na dai sharhi cikin batu na siyasa, kuma ya ce sabon shugaban na neman zama ɗan sandan jan kunne a ɗaukakin yankin na yammacin Afirka. Sabon fata Dai a yayin da shugaba Bola Ahmad Tinubu ke ƙoƙarin zara ido a cikin yankin na Afirka ta Yamma dai, daga dukkan alamu dai Najeriya a cikin ikon Tinubu ta shiga karatun ruɗu a nahiyar Afirka da ma siyasar gabas ta yammacin duniya mai zafi. Duk da dai kasancewar mataimakin shugaban ƙasar a taron Rasha dai, Najeriya ta ƙare da zama 'yar kallo a ƙungiyar ƙasashen da tattalin arzikin su ke bunƙasa cikin hanzari, wato BRICS, da ke tunanin ciniki ko ba Turawan Yamma. Duk da dai kasancewar mafi yawan ƙasashen na BRICS na takama da hajan man fetur, ƙasashen Masar da Habasha ne suka yi nasarar samun gurbi a ƙungiyar mai tasiri. Ambasado Bala Muhammad dai ne ya yi sharhi a cikin diflomasiyar, inda yake cewa ƙasar tana buƙatar kallon tsaf kafin jefa kafa a cikin siyasar ta BRICS. A baya dai Najeriya ta ɗau matakin babu ruwanta a cikin batun diflomasiya a duniya kafin karkata da neman tattalin arziki cikin sauƙi. To sai dai kuma kasancewar shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu a taron ƙasa ta uku da ya ziyarta a India na kwana 100 na mulkinsa na ƙungiyar G20 ta masu ƙarfin tattalin arzikin dai na nuna alamun karkatar ƙasar zuwa ga Turawan Yamma a shekarun da ke tafi. Najeriya dai, a faɗar Ambasado Yusuf Maitama, shugabar da ke zaman ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar, za ta karkata zuwa ga wasu buƙatu guda huɗu cikin rawar da take shirin takawa a cikin shekaru 4 masu zuwa. Anas Ahmad Kobi Gusau, labaran Hijira TV.